لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan ka uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyya, a wannan masallaci na Akka Islamic Center don ci gaba da gudanar da karatun Alkur'ani mai girma wanda yake tafsiri na watan Ramadan. Har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, wanda jiya malam ya karanta mana aya ta kusa da ta ƙarshe, ita ce aya ta 34 ina ga. Yau kuma za mu ci gaba da fassara ta, mu kuma karanta aya ta ƙarshe insha Allahu, sai mu waiwaya mu ga daga farkon suran zuwa ƙarshen suran kuma me muka fahimta game da wannan sura mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kafin nan akwai tambayoyi kamar yadda aka saba. Tambaya ta farko bayan sallama da addu'a, ya ce ga tambaya ta kamar haka: yayan mutum zai iya bashi zakkansa in ya kasance mabukaci? Eh, zai iya bashi. Muka ce wa'inda ba za ka ba su zakka ba jinsi uku ne. Matarka ba za ka ba ta zakka ba, ɗanka ko ‘yarka ba za ka ba su zakka ba, iyayenka ba za ka ba su zakka ba. Wayannan jinsin mutanen uku dukkan su ciyarwan su wajibi ne akan ka, in ba su da shi wajibi ka ciyar da su. Ƙaninka da wanka ba dole ba ne ka ciyar da su, Allah bai ɗora maka ciyar da su, an ka ciyar da su ka yi sadaka ne. Eh, don haka za ka iya ba ɗan uwanka zakka, babu laifi. Ƙaninka ko wanka duk za ka iya ba su zakka in suna daga cikin mabukata. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake cewa shin malam na yi noman shinkafa buhu 30 zan iya cire zakka? Ai ba za ka iya ba malam, dole ka cire zakka. Buhu 30 dole ka cire zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi wanda Imamul Bukhari da Muslim suka fitar ya ce laisa fi ma duna khamsu ausikin sadaka, babu abinda bai kai ausuki 5 ba babu sadaka a cikinsa. Ausuki 5 shine in aka irga shi malamai suka ce zai iya kaiwa kaman keji kusan 600 haka. Eh, wasu malamai suka ce zai iya kaiwa haka. To don haka buhu 30 in ruwan sama ne ya shayar za ka kasa kashi 10 ka cire kashi 1 ka bayar. In kuma kai ne ka shayar noman rani ne, to yanzu buhu na 10 nan sai ka ɗauko shi sai ka raba shi 4 sai ka cire 1 ka bayar. Kaga ba wahala ko? In ruwan sama ne ya shayar a cikin 30 ɗin nan za ka raba kashi 10 sai ka cire kashi 1 ka bayar. In noman rani ne in ka kasa 10 sai ka ɗauko guda ɗaya sai ka kasa shi kashi 4 sai ka ba da kashi 1 a ciki. Shikenan ka gama ba da zakka. Shi ne za ka ba da rubu'ul ushir in kai ka shayar. In kuma ruwan sama ne ya shayar za ka ba da ushiri 1 over 10. Da haka akwai zakka a buhu 30. A wannan mai tambayar bayan shi ma sallama da gaisuwa ya ce malam babana ya rasu, to Allah ya masa rahama.
Ya ce bayan ya rasu ko bayan rasuwarsa sai na yi aure, sai na yi niyya a raina duk ruwan da na siya domin a sha Allah ya kai masa ladan. Hakan ya yi a musulunci? Ya yi mana. Ai baka sani ba, kaga iyalinka, matarka da 'ya'yanka dole ne ka ciyar da su ko? To in ka ciyar da su ɗin gwargwadon iyawanka, ka sauke farilla kuma ka yi sadaka at the same time. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa hatta ma taj'alu fi fiyya imra'atika sadaka. Kaga wajibi ka ciyar da matarka, to duk abin da ka ɗauka ka bata ta ci sadaka ne kuma. Bayan lada na farilla na wajibi da ka sauke, kuma Allah zai rubuta maka ladan kayi sadaka. Daka yana da lada sosai. Kaga wannan sadaka ne, ciyarwa na wajibi za a baka ladan shi kuma za a baka ladan kayi sadaka. To kaga aikin alkhairi ne. To duk kuma aikin alkhairi za a iya tawassuli da shi. Babu laifi. Tambaya ta biyu ya ce tambaya ta ita ce game da zaman tahiya. Menene bambancin zaman tahiya na farko da na ƙarshe, misali sallan azahar ko la'asar? Na gode. Bambancin su shine tahiya na farko ba a yin addu'a, amma tahiya na ƙarshe ana yin addu'a. Shine kawai bambancin su. Wurin karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce tahiyan farko ba za ka karanta ba. Imamu Shafi'i ya ce shi a'a, za a karanta. Su ma Hanabila suka ce sai ka ko a tahiyan farko za ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mazhabanmu na Malikiya suka ce a'a, tahiyar kawai za ka karanta sai ka tashi. To in ma ka ɗauka za ka yi tahiya ka karanta salatin Annabi shikenan. Amma ita tahiyar ƙarshe idan kai gama tahiyar ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka iya yin addu'o'i. To haka ko da raka'a biyu ne sallar, kaga in raka'a biyu ne tahiyar ita ce tahiyar ƙarshe, don haka za ka iya addu'o'inka. Amma kamar mai tambaya yi tambaya kamar azahar, la'asar, isha'i ko magariba masu tahiya guda biyu, to a tahiyan farko ba a addu'a, a tahiya na ƙarshe ne ake addu'a. Wannan kawai shine bambanci. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake cewa, malam, akwai amsa tambaya da kai ranan nan akan yaro ƙarami ya ɗauki kuɗin mahaifinsa, ka ce sai ya mayar. Haka na ce sai ya mayar, in ba haka ba za a tambaye shi a gobe kiyama. Ce in kuma mahaifin baya duniya ya zai yi? Har yanzu dai zai maida, sai ya masa sadaka. Ce wannan kuɗin mahaifina ne, sai ka je ka yi masa sadaka da shi, ladan zai kai masa insha Allah. In kuma yana raye ka huta, sai ka je ya yafe maka. Wannan ma ya maimaita wata tambaya ne, ce malam, tambaya akan bayanin saki da kai cewa ba wanda yake da hurumin saki sai miji. Haka yake tabbas, ba wanda ya isa ya je ya saki matar wani, sai miji yake da iko. Malam, idan mijin baya nan sai ya kira ƙaninsa a waya ya sa shi, to ya baka izini kenan, ya maka wakilci. Shi ya ce ka yi, amma haka kawai ba za ka sakan mishi mata ba wai a ce an sake ta. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai a neman auren ma zai iya sa ka karɓo masa ai. To haka zai iya wakilta ka, zai iya wakilta ka ya ce ka je ka ce ma wance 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 ga saki nan. Wannan babu laifi. To ka ce ai sai ya kira ƙaninsa a waya ya sa shi ya rubuta takaddan saki ya kai wa matansa akan ya sake ta, kuma ta tattara kayanta ta bar masa gida. To kaje inda ake kuskuren ai. In aka saki mace, in ba saki uku ba ne, ba ta tattara kaya ta bar gida. Saki ɗaya, saki biyu, duka tana ƙarƙashin kulawanka. Kai zaka ciyar da ita, kai zaka shayar da ita har ta gama idda, har ta gama idda. In baka dawo da ita ba to shikenan sai ka ce eh, tattara kayan ki ki tafi gida. Amma da an yi saki ba a tattara kaya a tafi gida, tana nan a matsayin matarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi an yi saki, kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da hukuncin saki, suratul Talaq, ya ce in an yi saki din kada su fita Kuma kar ku fitar da su, sai dai in akwai wata barna mai girma da za ta faru. Me hikimar yin haka? Saboda musulunci baya son yawan sakin. Ta yiwu lokacin da kai sakin kana cikin fushi ne, to kuma tana gidanka bata tafi ba dama, sai zuciyarka ta samu ta yi sanyi zuciyar, shikenan dama bata tafi ba, za ka iya cewa ka dawo da ita. To shi yasa saki ɗaya, saki biyu ba a fitar da mace daga ɗakin ta sai ta gama idda. Kai za ka ɗauki nauyin komai nata, ciyarwanta, shayarwanta, duka yana ƙarƙashin kulawarka har ta gama idda. In ta gama idda baka dawo da ita ba, to shikenan a nan ne an rabu, sai ta tattara kaya ta tafi gidansu. In kuma kana son ta sai ka ƙara shiga cikin manema, in ta zaɓe ka to, in kuma bata zaɓe ka ba shikenan, dama kai ka sake ta. Da haka wannan babu komai in shi ya wakilta, sai dai cewa ta tattara kaya ta tafi gidansu din shine abin dubawa. In saki ɗaya biyu ne to babu dama, shari'a ta hana. Duk da cewa a yanzu abin ya yadu, zai sake ta ya ce kafin in dawo ki tattara kayan ki ki bar. Wata kuma in ta je gida ta ce an sake ta, iyayen da za su ce to a ɗauki mota a je a kwaso mata kayanta. Duk ana yi, mazan suna yi, iyayen ma suna yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gyara. Irin wannan ne yake kawo matsala fa, sai ka ji kuma an kawo kes wai an yi aure bata gama idda ba. To wai ce ka kore ka? Ai sai ka tabbatar ta gama iddan sannan ka ce to na sallame ki. Kai ne matsalan mijin ne, kai ka barta ta tafi gidansu har bata gama iddan ba ma wani ya zo ya nemi aurenta aka ɗaura aure, kuma daga baya ka zo ka ce ai me hukunci? Hukuncin kai ne matsalar kawai. Bai kamata ka ƙyale ta ba sai ka tabbatar ta gama idda. Eh to shikenan sai ta tafi. Wannan ya ce menene hukuncin yin ɗahara a tsaye? Ya halatta, babu laifi. Me hukuncin karɓan bashi a waya kuma suna cire interest? In akwai interest ya zama haramun, kaka karɓa. Ya ce me hukuncin yin game a waya, misali ludo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana da ka yi wasa da shi, ya ce gwaran a yanka alade ka sa hannunka a cikin jinin alade. Wasan ma fa malla'iba ya ce wanda ya yi wasa da shi, ba wanda ya cacan ba ma. Wanda ya caca kam ai ya aikata kaba'ira. Wanda ya yi wasa da shi lido din ko what da ake yi duk ya shiga ciki, duka duk ya shiga ciki, wanda ya yaɗu a wurin samari ko. Wannan abubuwa ne na yahudanci. Don haka ka tuba, ko da wasa kai da shi an hana wasa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To ballantana kuma a buga wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, ya zama almais, ya zama caca kenan. Caca kuma tana daga cikin manya-manyan kaba'irai wanda shaidan yake ingiza mutane suna aikatawa. Wallahu ta'ala a'lam. A jiya malam ya karanta mana aya ta 33 ko? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah ya ce ya ku mutane, muka ce an kira kowa da kowa ya shiga ciki. Wakhshaw yawman, Allah da kanshi ya ce ka ji tsoron wani yini. Allah da kanshi ya ce ka ji tsoron wani yini. Kai ka san akwai abubuwa na tashin hankali a yini. Yinin da la yajzi walidun an waladihi, babu wani mahaifi da ya isa ya kare ɗansa, ya sakan kama ɗansa da wani abu, babu shi, ko ya kare shi daga wata azaba, ba wani mahaifin da zai iya yin haka. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan? Saboda kusancin dangantaka ɗa da mahaifi, akwai dangantaka ta kusa. To idan aka ce ɗa ba zai iya kare mahaifinsa da komai ba, mahaifi ba zai iya kare ɗansa da komai ba, to wa'inda kuma ba ɗa da mahaifi ba fa, ashe ba za su iya sakan kama ko kare kansu daga wani abu ba. To shi yasa sai Allah ya amfani da dangantaka ta kusa don ya buga mana misali.
Ai babu wani mahaifi da zai so ya ga ɗan shi yana cutuwa, ɗan shi ya shiga cikin bala'i ko musiba. Babu wani ɗa na gari wanda zai so ya ga mahaifinsa yana cikin damuwa, yana cikin musiba ko wani bala'i, babu shi. Don haka Allah maɗaukin sarki ce to mu ji tsoron wannan yinin, ranar da babu ruwan kowa da kowa. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun. In muka sa aka yi busa a cikin ƙaho, ranar babu dangantaka, babu dangantaka. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce ku ciyar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ce ya ku wanda kuka yi imani, ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi kafin wani yini ya zo. La bai'un fihi, ranan ba siye da siyarwa, babu cinikayya, wala khullatun, babu soyayya. In aka ce khulla shine soyayya ta kud da kud, shine alkhulla, wanda ko a cikin annabawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kira khalil kawai mutum biyu ne, daga Annabi Ibrahim sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda a Larabci akwai kalman alhubbu, so ake magana, akwai kalman alhulla, shi ma so ne, amma hulla ya fi tsananin nuna soyayya akan kalman alhubbu. Shi yasa Allah madaukakin sarki annabawa kawai guda biyu ya magana akan su. Allah madaukakin sarki ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah madaukakin sarki ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayinsa, a matsayin na hannun damansa, a matsayin masoyinsa. To shine a hadithi na Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allaha ittakhazani khalilan kama ittakhaza Ibrahima khalila. Allah madaukakin sarki ya riƙe ni masoyinsa kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahima ya zanto masoyinsa. Ya ce ni ma da akwai wanda zan iya nuna ma irin wannan soyayyar a cikin mutane, ya ce lattakhastu Ababakrin khalili, da na riƙe Abubakar ya zama shine khalilina. To ko annabawa su biyu ne kawai Allah madaukakin sarki ya kira su khalil. To ranan Allah madaukakin sarki ya ce wannan soyayyar babu ita, wala shafa'a, kuma babu ceto, sai wanda suka ji tsoron Allah madaukakin sarki, sai wanda ya sauke haƙƙin da ya cancanta a kansa. To wannan kuma za su zama a cikin inuwar Allah madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki ce inna wa'adallahi haqqun. Wannan abin da nake gaya muku, wallahi alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma shi Allah in yi alƙawari baya sabawa, kuma Allah madaukakin sarki baya mantuwa. Da haka fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Duniyan nan ruɗi ne. Duniya tana jan mutane da yawa, tana kai mutane da yawa zuwa ga halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ƙarshen zamani ya zo, tatada'a alaikumul umam, dukkan al'ummu za su yi cincirundo, su yi taron dangi akan musulmai. Duk wanda ya tashi akan musulmi zai ƙara zai sauke haushinsa. Za a yi ta kashe musulmai, za a yi ta cin zarafinsu, za a yi ta zaginsu, za a yi ta aibanta su a duniya. Sai suka ce ya Rasulallah, amin ƙillatin yau mai izin, a lokacin ba musulman da yawa ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi a ƙarshen zamani akwai musulmai, sai dai kuma taron tsintsiya ne babu shara. Ba sa amfanan junansu da komai, su kansu tsakaninsu ma akwai matsala. Wannan yana jin haushin wannan, wannan baya son wannan ya ci gaba, wannan yana adawa da wannan, su kansu matsala ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi suna nan da yawa, amma taron su kamar kumfar teku, kamar irin teku yayo ambaliya ɗin nan, in ya rage me ake gani? Ba datti ba. To haka za a koma. Dattin yana da amfani? Bai da amfani. Ce wallahi kuna da yawa a lokacin, amma kuma yawan ku baya wani amfani. Sai suka ce ya manzan Allah, to menene mafita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abu guda biyu ne dama. Abin da yasa haka yake kawo irin wannan, hubbud duniya wa karahiyatil maut, san duniya da kuma kin mutuwa. Ba sa son su mutu. Kuma sai an mutu dole ne, ko kana so ko baka so sai ka mutu. Ai da babu kai Allah ya halicce ka, to sai ka bar duniyar ko kana so ko baka so. To ashe abin da ya zama maka dole dole kai masa shiri mana. Duk Abin da ya zama maka dole, to wajibi kai masa shiri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a so duniya. Shi yasa a nan ya ce kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada wani jin daɗin duniya ɗan kaɗan ya ruɗe ka, ka juya wa Allah madaukakin sarki da manzonsa baya. Sannan wala yughurrannakum billahi al-gharur, kada mai ruɗar da mutane daga Allah ya zo ya ruɗe ku. Malaman tafsiri da yawa suka ce shedan shedan ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin suratul Nisa, da shedan ya yi alkawari ya ce wallahi wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah ya ce wa man yattakhiz ash-shaytana waliyan faqad khasira khusranan mubina. Sai ce ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Alkawarin shaidan rudi ne, rudi ne. A baya mun yi bayanin yadda ya fito da su Abu Jahal, su Abu Lahab, sai da ya kai su filin daga, filin yaƙi, ya ga ana kashe su, ga mala'iku suna sauka, kawai sai ya juya ya ce wallahi ni ina ganin abin da ba kwa gani, ina jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To haka yake, kamar yadda Allah ya faɗi cikin suratul Hashr, ya ce kamasali shaitani idh qala lil insani kfur. Kamar misalin shaidan ne zai zo ya ƙawata maka, ya maka komai sai ka kafurta. Sai ya ce to yana gani ka zama kafiri tsantsa, ya kai ka cikin shirka, sai ya bakka. Ya ce inni bari'un minka, to yanzu ni fa ba ruwana da kai, yanzu shaidan ya gama da kai. A me yasa shaidan baya zuwa inda ake shan giya? Me yasa shaidan baya zuwa inda ake caca? Me yasa shaidan baya zuwa club club club? Ya gama da su. Target din shi kai da kake zuwa masallaci, kai ne target din. Wa'incan ba ruwan shi da su dama, wa'innan ya gama da su, ya riga ya musu inni bari'un mink. Yanzu ya kai mutum halaka sai ce to ba ruwana da kai. Dan ko a kiyama ko a wuta ma haka za a yi, za a yi baram baram ai. Ya ce kun ganni? Su ce a ce to kowa ya ta kan shi. Sai kai mutum halaka, gabar halaka, ya halakar da kai, sai ya dawo ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Shedan fa sai ce wallahi ina jin tsoron Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya ce to da wanda ya rudar da su suka bi shi suka fada halaka da shi din, fa kana aqibatahuma annahuma fin nari khalidaini fiha wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. To haka rudin shedan yake, shi kullun yana so ya raba ka da Allah madaukakin sarki, sai ya kai ka inda ka halaka, to sai ya dawo sai ya ƙyale ka a wurin shi kenan. To da haka mu ji tsoron ranan da Allah madaukakin sarki zai kama mutum. Da haka ka tuba, ka bar sabo, ka bauta wa Allah madaukakin sarki. Wannan shine manufar halittanka a duniya, shine dalilin zuwanka duniya. Duk wannan abun duniya mun faɗa da Allah madaukakin sarki ya bayar, ya bayar ne don a ji daɗin bauta masa, don a bauta masa kamar yadda yake so. Shi yasa sai ya hore mana abubuwa da yawa wanda ba za mu iya karar da su ba, sai dai mu kare mu ba su. Albarkatu ga su nan, arziki ga shi nan a bayan ƙasa. Huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah madaukakin sarki ya ce mu muka sanya muku ƙasa zalulan, gata nan a shimfiɗe kawai, ba ta da iyaka. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah ya ce ku je dukkan sasannin duniya, ko ina ku je ku nemi arzikin Allah madaukakin sarki, ku ci daga arzikinsa. To Allah ya yi haka ne saboda mu bauta masa. To amma kar mu bari shedan ya zo ya tare mana hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune da sahabbai, sai ya zana layi guda ɗaya, sai ya zana wasu layuka hannun dama da hannun hagu, sai ya karanta musu wannan aya ne cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ce wannan ita ce hanya ta mai karkiya wanda in kuka bi ta har aljanna. Kaga hanyoyin da suke dama da hanyoyin da suke hagu, kar ku bi wa'innan hanyoyin. Shine a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata hanya a gefen dama ko hagu face akwai shedan ya da'u yana kira. Kana kan hanya kana tafiya sai ka tadda mahadar hanya a gefe da gefe, nan akwai shaidani, nan akwai shaidani. Wannan ya ce ba nan ba ne hanya, nan ne. Sai kana cikin tafiya, addu'ar da kake kullum so 17 kana ce ihdina siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. To kana kan hanyar zaka ci karo da shaidanu akan hanya, kowa yana kira.
Kowa yana kira, hatta a cikin addinin ma sai ka yi hankali, sai ka tashi ka nemi karatun addini. Lokaci na social media, ga abubuwa nan daban-daban, kowa ya fito ya faɗi abin da yake so. Wani ya ce babu hadisi, to wata rana ma wani zai fito ya ce ƙur'anin ƙarya ne. Kuma suna nan, aƙidar dai bata bayyana ba, amma suna nan wanda suke ganin ƙur'anin nan da kuke karanta ma kuna ɓata lokacin ku ne. Akwai su, suna nan, kuma nan gaba za ku ga sun bayyana, suna nan dama. Tunda an samu wani ya ce to babu hadisi, kaga babu hadisi, babu sahabban annabi kenan. To suwa suka rawaito ƙur'anin? To daga wurin suwa aka koyi ƙur'ani? Daga wurin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya koya musu? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ƙur'anin ma rawaito shi aka yi kenan. To suna nan daban-daban, kowa yana kira zuwa gare shi, kowa yana so ya tara mutane a gaban shi. Da haka sai mutane sun yi taka tsantsan, sai ka tashi ka koyi addini. Allah madaukin sarki ya ce to kada ku bari shaidan ya ruɗe ku. Da haka shi Allah madaukakin sarki ya gama nashi, an faɗa maka, an isan maka da saƙo, ya rage naka, imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Shi Allah ya riga ya isar da sako, kuma manzon Allah ya isar da sako, kuma Allah ya shaida annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sakonsa. Sai dai Allah madaukakin sarki kawai ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon aiki. Sai aya ta ƙarshe ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إن الله عنده علم الساعة.
Na'am.
وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Na'am.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Na'am.
وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'a. Lallai Allah maɗaukakin sarki shi yake mallakan ilimin tashin kiyama. Babu wanda ya san lokacin tashin kiyama sai Allah maɗaukakin sarki. Ayoyi sun yawaita a cikin Alƙur'ani. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama ilmuha indallah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Allah maɗaukin sarki ce suna ta tambayanka game da kiyama. Me yasa suke tambayanka? Ka gaya musu ila rabbika muntahaha. Ilimin kiyama ƙarshe yana wurin Allah maɗaukakin sarki ne. Mala'ika Jibril ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, yaushe ne tashin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambayar sani ba. Sai ce to ka bani alamun tashin kiyama. Sai manzo Allah ya bashi ƙananan alamun tashin kiyama. Ce an talidal amatu rabbataha, za ka ga baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Malamai suka yi fassara biyu. Na farko shine za a zo zamanin da 'ya'ya suke juya iyayensu. An zo wurin? An zo, alaman tashin kiyama ne. Shi uba duk abin da ɗan shi yake so shi zai yi, ko yana da kyau ko ba shi da kyau, abin da ɗan shi ko 'ya'yan shi suke so shi yake yi. Duk lokacin da kaga al'umma ta koma haka, to alamu ne na tashin kiyama. Gine-gine da kuka ga ana yi yau, in wannan yayi wannan ya wanda ya fi wannan kyau, wannan alamun tashin kiyama ne. Ce za ka ga mutane sun bar ƙauyuka sun shigo birane, ya tatawaluna fil bunyan, suna gasa a wurin gine-gine. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Alaman tashin kiyama ne ta zo kawai. To akwai alamomin tashin kiyama ƙanana, akwai manya. Ƙananan gashi nan duk sun bayyana. Na daga cikin ƙanana yanda mata suke shiga su fito waje. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga cikin alamun tashin kiyama za ka ga mata kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. Yace za ka ga mata sun fito ga su da kaya amma kuma tsirara suke, kana kallon su. In ka ga ana haka to alamun tashin kiyama ne ya zo.
Ma'ilatun, suna tafiya suna rangwada akan hanya. Kana buɗe Facebook sai ka ga masu rawa, sai ka gansu suna rawa. Haka akan hanya kana waiga kanka sai ka ga wata gata nan tsirara tsirara, sai dai in ba za ka fito ba, sai dai in ba za ka fita ba. To wannan alamun tashin kiyama ne. Sannan su ne masu tattara gashinsu ɗin nan ko a cuci maza suke cewa ko alaman tashin kiyama kenan. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhut, za su dinga mai da gashin kansu kamar tozan sa, suna tattara gashinsu haka sai su sa wani abu, in ma ba ta da shi sai ta ɗauko kofi ko roba sai ta ɗaura ta buga ko sai ta ɗaura ɗan kwali. Dole dai sai an nuna alamar. To irin wa'innan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata, ba za su shiga aljanna ba in suka mutu haka. Kai manzo Allah ya ce hakan ma yayi yawa, wala yajidna rihaha, ko kanshin aljannan ba za su ji ba. Kanshin aljanna kuma ana jin shi ne tafiyan tsawon shekara 5. To wannan fa ƙananan alamu ne, duk ƙananan alamu ne na tashin kiyama. Duniyar za ta zama wuri guda, ga ta nan a hannunka ta zama guri guda. Duk inda kake so za ka yi magana, kowace ƙasa ce za ka iya kiran waya yanzu yanzun nan. Duk yana daga cikin alamun tashin kiyama. Yawan kashe-kashe, alharaj, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kathratul haraj. Sahabbai suka ce wa mal haraj ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce alqatlu, kisa. Wani zai je ya kashe wani bai san me yasa ya kashe shi ba. Yanzu duk waɗanda suke kashe mutane ba su san meye dalili ba. Wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, shi da ya kisan bai san me yasa ya kisa ba. Duk wa'innan alamu ne ga sunan muna cikin su tsundum, alamun tashin kiyama ne. Kuma ƙananan ma, ƙananan alamun tashin kiyama. Manya-manyan suna nan zuwa, wanda su ne fitar rana daga mafaɗarta, zuwan dujal, bayyanar mahadi, dawowan Annabi Isa. Duk wa'innan manya-manya ne daga cikin alamun tashin kiyama. To Allah maɗaukin sarki ilimin tashin kiyaman babu wanda ya sani. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan cewa ran juma'a zai faru, amma juma'a wacce babu wanda ya sani, Allah kaɗai ya bar kansa sani. To wannan su ake kira mafatihul ghaib, mabuɗan gaibi wanda babu wanda ya san su sai Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya ce maka ya san wannan to ƙarya ne. Malamai ma suka ce ya fita daga addinin musulunci dan ya ƙaryata Allah ne. Ya ce ya san tashin kiyama, babu wanda ya sani. Wa yunazzilul ghaitha, Allah Maɗaukakin sarki ne yake saukar da ruwan sama. Babu wanda yake sa a yi ruwan sama sai Allah Maɗaukakin sarki. Ko masu hasashe suke yi, ba cewa suke, sai dai su ce muna hasashe za a yi ruwa a wuri kaza, amma ba lallai a yi ruwan ba, sai dai a yi hasashe da alamun cewa za a yi ruwa a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, amma saukar da ruwa na Allah Maɗaukakin sarki ne. Wa yunazzilul ghaitha, Allah ne yake saukar da ruwan sama. In Allah ya ga dama sai ya hana ruwan. Biyu kenan. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifar mace da yake kunshe da shi. Yanzu na wani zai hararo ya ce, ah, ba ana scanning ba? To kafin ta samu cikin a faɗa mana. Shi Allah daga ran da aka halicce ta ma ya san 'ya'ya nawa za ta haifa. Shi ake magana. Kai sai da aka gama halittar sannan ka sa na'ura ka gane ma namiji ne ko mace ne. Yanzu ana so ka kalli yarinya ka ce wannan za ta haifi 'ya'ya kaza kaza maza kaza, babu wani likita da ya isa. Ko kuma ba ta da ciki ka kalle ta ka ce wannan za ta haifi namiji ko za ta haifi mata guda kaza maza guda kaza, ba wanda ya san abin da ke ƙunshi a cikin mahaifar mace sai Allah madaukakin sarki. Wancan sanin bayan an gama halittar ne ai kuke sani. Wama tadri nafsun ma za taksibu gada, babu ran da ya san abin da zai faru gobe. Kai kanka me zaka aikata gobe wallahi baka sani ba. Kai dai a rayu ka ce zai ka sa za ka yi kaza za ka yi kaza, amma baka san abin ko zai yi ko ba zai yi ba. So nawa kake shirya abu sai lokacin ya watse.
So nawa za a je ana ɗaurin aure? Mu ɗau misalin aure, an gama komai, gobe ɗaurin aure, a wurin ɗaurin auren kuma a fasa ɗaurin auren. Ka san haka zai faru? Ba ka sani ba, amma shi Allah ya san abin ba zai yiwu ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ya san a inda zai mutu, a ina za a ɗauki rayuwarsa, babu wanda ya sani. Wa'innan su ne mafatihul gaib guda biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo. Ayin tana da dalilin sauka. Muqatil, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya ce wannan ayat ta sauka ne nazalat fi rajulin min ahli badiya. Wani mutumi ne balaraban ƙauye ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ismuhu Alwarisu bin Amr bin Harisa, sunan shi kenan. Yana zuwa atan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna imra'ati hubla fa akhbirni ma za ta lidu. Ya manzon Allah, matata tana da ciki, ka bani labarin me za ta haifa. Ɗaya kenan tambayarsa. Wa biladuna jadba, garinmu kuma ya zama fako, ya bushe, babu ruwa, ba ruwa. Fa akhbirni mata yanzilu al-ghayth, ka bani labari yaushe ruwan sama zai sauko. Walaqad alimtu mata wulidtu, manzo Allah na san sanda aka haife ni, to fa akhbirni mata amutu, ka bani labari yaushe zan mutu. Ka san mutumin ƙauye sai a hankali ko? Sai ka bi shi a hankali tukunna. Ya ce wa qad alimtu mata amiltu al-yawma, hakika yanzu na san duk abin da na aikata a yau. To fa akhbirni ma za a amalu gadan, in kai annabi ne ka bani labarin abin da zai faru gobe. Wa akhbirni mata taqumu sa'a, kuma ka bani labarin yaushe kiyama za ta tashi. Fa anzalallahu ta'ala al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya ta ƙarshe a cikin suratul Luqman. Allah madaukakin sarki yake cewa lallai ka gaya mushi ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allah indahu ilmu sa'a, kiyama da ya tambaye ka ilimin na Allah ne. Ai Allah ya faɗa mana wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk ilimin da kake gani yana yawo a duniya, Allah kaɗan ya bayar, kaɗan ne ya ba mu. Har kake gani an ci gaba a duniya, an yi kaza, an yi kaza, ana kaza, to kaɗan daga cikin ilimin Allah maɗaukin sarki ya ba mu. Sannan ka gaya mishi ya ce yaushe za a saukar da ruwan sama, garinsu ya bushe babu ruwa. Wa yunazzilul ghaitha, Allah yake saukar da ruwan sama. Sannan ya ce matarsa tana da ciki ko me za ta haifa, ka gaya mishi wa ya'lamu ma fil arham, Allah kaɗai ya san abin da ke ƙunshi a cikin mahaifar mace. A ko scanning din da ake so nawa ake yi ma a samu akasi, a ce namiji ne sai a haifi mace, a ce guda ɗaya ne sai a haifi 'yan biyu. Da yawa yana faruwa, da yawa yana faruwa, saboda Allah ya nuna mana cewa yana da iko fa akai. Ya ce ya san ran da aka haife shi ko yaushe zai mutu, to ka gaya mashi wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ok, ya san abin da ya aikata yau, amma me zai aikata gobe? Sai Allah ya ce a bashi amsa. Ba wani rai da ya san me zai aikata gobe sai Allah. Kada ka je gaban wani ka zauna, shine maganar wai ya gaya maka wai wani abu zai same ka gobe, wani abu kaza zai same ka, wani ka duk wannan ka bar shi. Dukkan nisanci wannan. Ba wanda ya san abin da zai faru da kai sai Allah madaukakin sarki. Kar ka bari wani ya wasa da kwakwalwarka, wani ya wasa da hankalinka. Kar ka fara shiga irin wurin wa'innan mutanen, za su bata maka rayuwa, su raba ka da Allah madaukakin sarki ne kawai, su tayar maka da hankali, su haɗa ka gaba da mutane. Sannan ya ce ya san ran da aka haife shi, yaushe zai mutu. Allah ya ce ka gaya masa wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba ran da ya san yaushe zai mutu. Shi yasa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzo Allah yake cewa idza arada Allah ta'ala qabda ruha abdin bi ardin, in Allah madaukakin sarki yana so ya ɗauki ran bawa a wata ƙasa, a wani wuri, to shikenan ja'ala lahu ilaiha haja, sai Allah madaukakin sarki ya sanya wata buƙata a garin, sai ya je wani abu kawai sai ya taso maka haka kawai, to kuma ajalinka ne zaka je ka samu. Sai Allah madaukakin sarki ja'ala lahu haja, sai ya sanya maka wata buƙata a garin wanda sai ka tashi daga inda kake dole sai ka je. Falam yantahi hatta yaqdimuha, ba zai taba bari ba har sai ya kai ya je garin.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar: wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san a ina zai mutu, a ina za a karɓi ransa, ta wani hali za ka rasu, ba wanda ya sani. To me yasa aka kawo ayar? Tunda babu wanda ya sani, sai ka shirya mana, ka shirya abin da Allah madaukakin sarki yake magana. Tunda babu wanda ya san yaushe kiyama za ta tsaya, to kai mata shiri mana kiyamar. Haka hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Umar wanda Imam Bukhari ya fitar, ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibi guda biyar ne, kuma babu wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki. Sai Abdullahi bin Umar ya karanta wannan ayar. A ruwayar Abu Huraira ya ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, abubuwa guda biyar babu wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki. To sai ya kawo wa'innan abubuwan guda biyar. To don haka wannan gaibi ne na Allah Maɗaukakin sarki, mabuɗai ne na gaibi wanda Allah ne kawai yake buɗe su, wanda da za a buɗe maka gaibi kaga abin da zai same ka wanda Allah yake kare ka, da ina ga ba za ka iya fita daga masallaci ba. Ka koma masallaci kenan kawai. Inda za a buɗe maka gaibi kaga abin da Allah yake kare ka daga gare shi. To tunda Allah ne yake kare ka, ina kai ina zuwa wurin wani waye ya duba maka? Shi ma ya duba ma kanshi mana, ya duba ma kanshi. Kuma kana so ya baka arziki, Allah yake ba da arziki, Allah yake ba da arziki. Da haka wa'annan mabudan gaibi ne Allah madaukakin sarki ya bar ma kansa sani. Wannan ayoyi suna duba mana wujubu taqwallahi azza wa jal, wajibcin jin tsoron Allah. Kuma jin tsoron Allah muka ce shine ka sanya wani kariya da zai kare ka daga fushin Allah da azabar Allah ta hanyar bin umarninsa da barin abin da ya ce a bari. To ayoyin nan guda biyu wanda malam ya karanta mana jiya da kuma yau, aya ta 33 da ta 34, suna magana akan wajibcin bawa ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, sannan wajibcin kaɗaita Allah da ibada. Sannan suna tabbatar mana da aqidatul ba'thi wal jaza, aqidan nan ta cewa fa akwai tayarwa, akwai hisabi, tunda Allah ya ce ma ka ji tsoron ranan, wakhshaw yawman, ku ji tsoron ranan, in ji Allah madaukakin sarki. Ashe ranan akwai musiba, akwai bala'i, akwai firgici, akwai tashin hankali. Sai a tahziru min al-iqtirari bil hayati dunya, gargaɗi game da rayuwar duniya ta ruɗe ka. Karka ce ai wane ya zama kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargade mu, ya ce wallahi kada jinkirin arziki ya kwashe ka, ka je ka aikata wani abin da yake haramun, ka neme shi ta hanyar haram. Manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, lan tamuta nafsun, ba wani rai da zai mutu hatta tastakmila rizquha, har sai ta cinye arzikinta duka. Ruwan da Allah ya kaddara tun a cikin mahaifiyarka aka rubuta za ka sha ruwa lita kaza a duniya, wallahi sai ka shanye za ka tafi. Abincin da aka rubuta za ka ci ba za ka tafi ba sai ka cinye. Duk abin da Allah ya rubuta za ka samu ba za ka tafi ba sai ka same shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kada jinkirin zuwan arzikin ya sa ku je ku neme shi ta wata hanya. Mutum nawa suke haka? Ai wani tare muka karatu da shi ya zama kaza, wani ma ya zama kaza, wani to ni kuma har yanzu. Sai shaidan ya ce to ai kai ka zauna, akwai hanyoyi mana. Wallahi kuwa ce wallahi akwai hanyoyi, akwai hanyoyi. Daga nan sai ka ci karo da shaidanin mutum kuma, sai shaidanin mutum ya nuna maka yadda za ka yi arziki. Arzikin Allah ya yi jinkiri, yanzu ga na shaidan, shi na shaidan zai kawo maka shi da gaggawa. To Allah yana gargaɗin mu akan haka. Shi yasa manzo Allah ya yi gargaɗi ya ce wallahi kada jinkirin arzikin, ka sani ba ran da zai mutu sai ya cinye duk abin da aka ce zai cinye. Kuma matsala ba za ka iya ɗiba ka tafi da shi ba, a nan za ka bar shi. Sai kuma bayanin mabuɗan gaibi ɗin nan guda biyar da kuma keɓantuwan Allah Maɗaukakin sarki da su, ba wanda ya san su sai Allah. Duk wanda yake gangancin faɗin abin da yake gaibi ne, min aljinni wal ins, A cikin mutane ko aljanu, fa huwa tagut. Malamai suka ce ya zama dagutu, ya zama dagutu. Haka duk wanda yake da'awar cewa akwai wata hanya ta zamani min ayatin biwasitati alatil hadisa qad Arafa ma fi rahimil mar'a, fa hadhihi al ma'rifa laysat dakhilatun fi qawlihi wa ya'lamu ma fil arham. Mala ya ce duk wani na'ura da za a kawo wanda zai ce maka ai za a san abin da ke cikin mahaifar mace, Allah madaukin sarki ya ce to ai baya cikin wannan ayar, an riga an gama aikin, ai an riga an gama aikin, ba shi ake nufi ba, wannan ba gaibi ba ne ai. Duk abin da ya fito fili ya zama ba gaibi ba ai, ya zama ba gaibi ba. Ghaib shine ma gaba anka, abin da ya shige maka baka gan shi ba, ba za ka iya ganin shi ba. Don haka baya cikin wannan. Innan fi batni imra'atin fulanun dhakaran aw unsa wa la yaqrabu minha wa la yajarrubuha fi wiladatihi as-sabiqa wa la yuhawilu an ya'rifa ma fi batniha bi ayyati muhawala. Ana maganan cewa ka kalli mace kawai ka ce yayi wannan za ta haifi ɗa namiji tun kafin cikin ya zo. Duk likitancinka ba za ka iya ba. Wannan Allah ne ya ban kansa sani. Za ma ta kai lokacin da za ta haihu ko za ta mutu kafin lokacin, ba za ka sani ba. Wa ya'lamu ma fil arham din kenan. Ba wai wannan ake nufi ba na amfani da na'ura. Wannan Allah madaukakin sarki ne ya hore mana, ya sauƙaƙe mana, kuma yayi haka ne don mu ƙara imani da shi ba. Yayi haka ne don mu ƙara imani da shi. To da haka wannan yana daga cikin abin da wannan sura mai albarka take magana a kai, tauhidi, tauhidi. Wanda ina ga aya ta farko zuwa ta 5, Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan ayoyinsa duka akwai hikima a ciki. Abu na biyu, ya kawo mana siffofin masu imani, siffofin wanda Allah yake marahama, siffofin masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su ne suke tsaye da sallah kuma suke ba da zakka kuma sun yi imani akwai ranar lahira. Duk wanda ya imani akwai ranar lahira zaka ga yana taka tsantsan, baya juyawa ya duniya ta ruɗe shi 100%. Za ga yana taka tsantsan da duniyar nan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ce su ne shiryayyu kuma su ne za su ci nasara a gobe kiyama. Sai aya ta 6 zuwa aya ta 11, Allah Maɗaukakin sarki yana mana magana, yana janyo hankalinmu akan algina, haramcin waƙa da kiɗa da rawa haramun ne. Mun yi bayaninsa, haramun ne. Abdullahi bin Mas'ud sai da ya rantsuwa ya ce wallahi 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 wannan ayar tana nufin kiɗa da waƙa su ake magana a kai. Da haka duk wanda kaga yana biye makiɗa da mawaƙa to ba wanda yake biye musu sai shaiɗan. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Su mawaƙiɗa da mawaƙa ba wanda yake biye musu sai wanda yake ɓatacce. Da haka jin waƙar haramun ne, ballantana yin rawa. Sannan kiran Allah Maɗaukakin sarki da yi zuwa ga aji tsoronsa, sannan mutum ya kwaɗaitu wurin neman garaɓasa da ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana yana da iko akan komai, shi mai ilimi ne, shi mai hikima ne. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sauka mana da ayoyi, hujjoji wanda muke rayuwa da su don mu imani da shi. Haka aya ta 13 zuwa ta 15, wannan ayoyi masu albarka sun yi magana akan tabbatar da tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma nisantan shirka, bayanin hikima da kuma gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan hikima. In Allah ya baka hikima, ya baka ilimi, kaga duk abin da kake kana dacewa, to sai ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Shar'ancin yin wa'azi da nasiha da shiryantar da mutum lokacin da kaga yana buƙatar nasiha, kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbata, sawa'un ƙarami ne ko babba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce wa izastansahaka fansahu. Duk lokacin da mutum ya buƙaci nasiharka, kai masa nasiha. Wai ba sai ya zo ya ce maka kai masa nasiha ba. Kaga gashi yana yin wani abin da yana buƙatan a nuna masa hanya, to a lokacin aiki ya kama ka.
Sai bayanin sha'anin girman shirka, cewa shine babban zalunci. Wannan ayoyi sun yi bayani muddatun rada, tsawon yanda ya kamata a shayar da yaro. Allah ya ce shekara 2. Aya ta yi magana akan yi ma iyaye guda biyu, ko ayoyin sun yi magana kan yi ma iyaye guda biyu biyayya da da'a da kuma sada musu zumunci. Sannan ayoyin sun nuna mana babu da'a ga abin halitta a wurin saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wajibcin bin hanyar muminai wanda aka yi ittifaki su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu tsaya nan saboda lokaci, sai gobe insha Allah mu ci gaba da bayyanowa daga aya ta 16 zuwa aya ta 19 har zuwa ƙarshe abinda muka karanta a cikin wannan sura mai albarka. Allah madaukin sarki ya samu dace.